Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WFP, ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 55 ne ke fuskantar barazanar yunwa a sassan Afirka, musamman ma a ƙasashen yammacin Afirka, ciki kuwa har da Najeriya. A cewar hukumar, tashe-tashen hankula da rikice-rikicen tsaro da hauhawar farashin kayayyakin abinci da sauyin yanayi na daga cikin manyan dalilan da suka haddasa wannan mummunan hali. WFP ɗin ta ce miliyoyin mutane ne ke fama da ƙarancin abinci, yayin da wasu ke dab da shiga mummunar yunwa idan ba ɗauki matakan gaggawa ba. A Najeriya, rahoton ya nuna cewa matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar da kuma yankin arewa maso yamma, tare da tsadar rayuwa da ƙarancin amfanin gona, sun jefa dubban iyalai cikin mawuyacin hali. Mata da yara ne dai suka fi fuskantar haɗari, musamman ma waɗanda rikici ya tilasta musu barin gidajensu. Hukumar ta gargaɗin cewa idan ba a sami ƙarin tallafi daga ƙasashen duniya da gwamnatoci ba, lamarin na iya ƙara taɓarɓarewa tare da barazana ga lafiyar jama'a da zaman lafiyar yankin baki ɗaya. WFP ɗin ta kuma yi kira ga gwamnatoci da ƙungiyoyin agaji da su haɗa kai wajen ƙarfafa samar da abinci da tallafawa manoma da kai agajin gaggawa ga mutanen da suka fi buƙata domin hana ɓarkewar mummunar yunwa a yankin. Sahura Usman, FVM Hausa International.